Ga su can sun yi ciniki lahira, an ba su duniya sun ba da lahira. Ishtarawul hayatar duniya bil akhirah, sun sayi rayuwar duniya. Annabi ya ce sun, Allah ya ce sun ba da lahirarsu. Allahu akbar. Ciniki mafi hadari, ciniki mafi hadari shine cinikin sayar da lahirarka. Allahu akbar. Annabi ya ce likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almal. Kowace al'umma da fitinarta, abinda ya addabe ta. Wa fitnatu ummati almal. Annabi ya ce fitinar al'umma ta kuɗi. Allahu akbar. Wani hadisi abin tsoro, al'imamu Muslim ya fidda hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Annabi ya ce badiru bil a'mal, ai badiru bil a'mal salihah. Annabi ya ce ku yi gaugawa, ku yi gaugawa ku rungumi aikin alkhairi. Annabi ya ce ku yi sauri ku rungumi ayyukan alkhairi. Badiru bil a'mal, ku yi sauri ku riƙe qiyamul layl, ku yi sauri ku riƙe alqur'ani, ku yi sauri ku riƙe sallolin nafila da azumin nafila, ku yi sauri ku tsarkake aqidarku daga shirka da bid'a. Badiru bil a'mal. Annabi ya ce ku yi sauri ku rungumi ayyukan alkhairi. Fitanan, annabi ya ce ga can waɗansu fitintunu sun kunno kai ma al'ummata. Ka qit'il laylil muslim, annabi ya ce ka ce wani yankin duhun dare ne. Annabi ya ce ga can yana zuwa. Jama'a kuna ji? Badiru bil a'mal. Annabi ya ce ku yi sauri ku riƙe ayyukan alkhairi. Ka yi sauri ka riƙe addini, ka yi sauri ka riƙe alkur'ani da sunna. Fitanan, annabi ya ce ga can waɗansu fitintunu ka ƙit'in lailil muslim. Annabi ya ce kamar wani yankin dare mai tsananin duhu. Annabi ya ce ga tar fitinan ta zo. Annabi ya ce in ta iso kanka ba za ka ga tafin hannunka ba. Menene abun tsira kafin ta zo? Annabi ya ce ka rungume ayyukan alkhairi. Annabi ya ce ka riƙe addini. Idan fitinar ta zo, annabi ya ce kai da ka ga gabanka. Badiru bil a'mal. Annabi ya ce ku yi gaugawa ku riƙe aikin alkhairi, ku yi gaugawa ku riƙe addini. Fitanan, annabi ya ce ga can fitintunu suna zuwa. Ka qit'il lailil muslim, annabi ya ce kamar yankin dare mai duhu. Annabi ya ce zai zo ya lulluɓe ku. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Annabi ya ce idan fitinar ta zo, mutum zai wayi gari an yi sallar asubahi da shi yana mumini, ba fa musulmi ba, yana mumini, wa yumsi kafiran. Za a ini ya zama kafiri, ba fa ya zama fasiki ba. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Za a wayi gari, za a karya da safe mumini ne tsantsa, wa yumsi kafiran, amma kafin rana ta faɗi ya zama arne, in ji manzon Allah. Aw yumsi muminan wa yusbihu kafiran, ko kuma zai yi yammaci a mumini, mumini ba musulmi ba, wa yusbihu kafiran, gari na wayewa ya zama kafiri. Jama'a, ba fa ya zama fasiki ba, ya zama kafiri. Sahabbai suka ce manzon Allah, wannan mutumin zai zagi Allah ne? Annabi ya ce a'a. Zai zagi manzon Allah ne? Annabi ya ce a'a. Zai taka alkur'ani ne? Annabi ya ce a'a. Ya bi'u dinahu bi ardin min ad-dunya, zai sai da addinin ne ya samu abin rayuwar duniya. Annabi ya ce ba zai karyata Allah ba ne, ba zai zagi manzon Allah ba ne, ba alkur'ani zai taka ba. A'a, ya bi'u dinahu, addinin da ake tsiran zai ɗauka ya sayar bi ardin min ad-dunya, da wata bukatarsa ta rayuwar duniya. Addinin zai sayar, addinin zai sayar saboda buƙatar rayuwar duniya. Annabi ya ce ku riƙe aikin alkhairi kafin wannan fitinan ta zo muku. Ku riƙe ayyukan alkhairi, ku riƙe addini da kyau. Annabi ya ce kafin lokacin nan ya zo, za a wayi gari mutum na mu'mini a ini, annabi ya ce yana kafiri.
Za a ini yana mu'mini, a wayi gari yana kafiri. Manzan Allah zai ridda ne ya bar addinin? Ya ce a'a, ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya.